Annabi ne rahamar Allah kuma dai rahamar bayin Allah.
Annabi ne rahamar Allah kuma dai rahamar bayin Allah.
Annabi ne ma'ajin Allah kuma mai baiwa bayin Allah. Annabi ne manufar Allah kuma dai manufar bayin Allah. Annabi ne hasken Allah kuma hasken duk bayin Allah. Annabi ne taskar Allah kuma taskar duk bayin Allah. Annabi ne duban Allah kuma duban duk bayin Allah. Annabi ne kiblar Allah kuma alkiblar bayin Allah. Annabi ne mahaɗar Allah, mahaɗar mu da shi bayin Allah. Annabi ne sanadin sanadi, sanadin da ya samu kasan Allah. Annabi ne gatan Allah kuma gatan mu bayin Allah. Annabi ne sanadin azumi, sanadin sa muke bautar Allah. Annabi ne sanadin hajji, sanadin sa muje ɗakin Allah. Annabi ne sanadin komai tun ba koman bayin Allah.
Annabi ne rahamar Allah kuma dai rahamar bayin Allah.
Farko na sanyo Allah, Allahu majiro bawa, kai ne wanda ka ban ni'ima domin na yi wa na saman kowa. Rabbu ka ƙara aran damar domin na yi wa annabin kowa, ba dan ni ba daban komai domin Mamu da Habibullah. Jalla ka ƙara dubin tsirar ka gurin Mahamudu silar bayi, wanda kake masa tun baba amma da yaƙini musan kayi. Rabbu salatin zakatawa muku tare gwaninka da ba sauyi, ba adadi a haɗo da dukan ahalinsa masoya gun Allah. Allahu kasa da masoyansa a sahabu suna matuƙar kishi akan maɗalubu silar rahama suka sallama komai da numfashi. Ilahu ka ƙara sako su ciki da dukan kulafa'u masoyan shi, maƙiyinsu ku ce masa ɗan wahala, ku kira shi da suna aduwullah. Kuma ƙara shiga a cikin ladabi a gaban Zahra'u masoyanta, babu kure matuƙar ta yadda da mu yi wa makurar tsafta. Ya Alawi ya kisa mana san ku saman kowa ya binta, ban na tsaya da farar tuta ya umma ga yawa Rasulallah.
Annabi ne rahamar Allah kuma dai rahamar bayin Allah.
Ina ga masoya dan Abdallar Jalimu ne muku san barka, rikon ku muke har gun musu bawo ku sa mana hannun albarka. Maulana Shehu Abul Abbas dan Umma da Shak Usman dukka da Barhama jirgin sha ta rago na Kaula sai dan Abdallah. Samakin wuce da ba rauni asalin tafiyar ka ka jawo mu, uban tafiya baban jagayya sidi na annabi ka ba mu. Mai faɗi da faɗin sama ɗau baiti baba sidi ka ƙara kirawo mu, mu haɗe kai kar mu sake mu bari faɗin ka muke bi dan Allah. Ya ‘yan uwa da salamu alaikum, na zo da kiran ɗan Abdallah, yau rahamar annabi na zo na tuna mana ya bayin Allah. Da kiran ka nake labbai ka amsan inyo dan Allah, idan ka aminta na yi zan yi ta cikin ƙudurar ka na san Allah.
Annabi ne rahamar Allah kuma dai rahamar bayin Allah.
Annabi ne rahamar Allah, ku zo mu tuna bayin Allah. Rabbu da kansa yake ta kiran annabi shine rahmatullah. Allahumma da yake duba ba dan sabada mun yo kwalla, bautar mu ba za ta isar mana ba sai domin shi rahamar Allah. Da istighfari ake yafe mana in a cikin mun miyo laifi, muna zunubi muka tuba da sansa ake mana tun kafin mu tafi. Aikin alkhairi guda muka yau a saka mana 10 da ba haufi, salatin annabi ɗaya mu faɗi za a yi mana 10 gurin Allah. Asalin kafin da zuwan ɗaha sai dai ka fitar da jini ya fita, idan najasa ta taɓa ka jiki ko tufar ka ka yanke ta ta fita. Su kashe kansu shine samun gafarar su idan suka sabanta, wasu koke jikinsu suna hidda ko sa samo gafarar Allah.
Annabi ne rahamar Allah kuma dai rahamar bayin Allah.
Annabi ne yancin kowa mutuna kafin mu da al'umma, shi ya saka mana so zalla a tsakanin namu miyo himma. Annabi shine mai san mu, ya kamata fa dukkan miyo azama, mu taimaki juna shi ya faɗa dan ma samu afuwar Allah. Annabi ne mai ceton mu, shi man ka riƙe ranar mahashar masoya, shi ne mai ranar mu faɗa da daɗawa mu yi fahar. Ana ta yabansa ana ƙari, makiyinsa a ranar za ya ji ɗar. Ilahu ya ce masa saltu wuɗa sai ya ce ummatina ya Allah. A ranar ma a gaban Allah ummati ya faɗawa rabbani, Isra'i ya je fadar Allah shi da kansa ya ce Allah bani afuwarka akan al'umma ta ka yi mini Allah rabbani, yawan saban su ka yafe shi ka yi mini ya sarki Allah.
Annabi ne rahamar Allah kuma dai rahamar bayin Allah.
Suna Zinace ya yi yawa da kisa da muke a cikin juna, amma aka ƙyale ba a kife mu ba ko halakarwa. Ku zo mutuna al'ummar bayan da siyo wannan halakar su a yau kuma an kona mu ko rahamar annabi a ƙyale sai gobe a gaban Allah. Annabi ya nuna mana komai tun babba zuwa ƙarami, ya tsara mana sanin na gaba da mutunta mutum ko da ƙarami. Ya ce mu bi wanda su haife mu, kar mu saba musu kana ƙarami, ka riƙe san da saman komai ka samu cikar kyautar Allah. Annabi ba mu da komai mu sai san ka kaɗai bin Abdallah. Kalaman ce ka tsaya mana dai ba dan mu ba dan kudurar Allah. Ya banka ka ba mu cike da mu tai har illa ma sha Allah. Ka so mu mu so ka mu zauna da kai gidan Fadima dan zakin Allah.
Annabi ne rahamar Allah kuma dai rahamar bayin Allah.
Godiyar mu muke daɗa miƙawa a gurin ka na Fadima mai shirafa, juriyar ka ta sanya muka yi nasara ɗan Sidi faɗa mana musarrafa. Fadima ta kula ka masoyin ta rabbana da rasulu su baka sufa, Allahu ya ƙara tsaya maka. Na Aliyu muna roƙon Allah. Annabi ne manufar babu a shi mu tsaya muka bar kowa. Yau ma Yusuf jagayya ne nan wanda ya kyala faɗin kowa. Ɗalibin Malam Nura Adamu, Allahu ya ƙara daɗin baiwa. Har iyaye na da masoya kaf, Allahu ya bar mu da Abdallah.
Annabi ne rahamar Allah kuma dai rahamar bayin Allah.